عليه الصلاة عليه السلام، خليل الإله وخير البشر. هنا النبع عذب يروي الظمأ ويروي لنا المبتدى والخبر. نبع عذب يروي الظمأ ويروي لنا المبتدى.
Godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi ne al'azizu kuma aljabbaru, wanda yake faɗa dangane da manzansa sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Tabbas ya kai Muhammadu, kana kan wani addini da wata tarbiyya mai girma. Salati da aminci itabbata ga manzan tsira, tsira da aminci itabbata a gare shi, wanda Allah maɗaukakin sarki yake faɗa a cikin sha'aninsa. Allah ya ce, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Tabbas mun turo ka shahidan, mai shaida, wa mubashiran, kana bushara da wanda suka ga waɗanda suka yi imani, wa nadhiran, kuma mai gargaɗi ga waɗanda suka fanɗare wa tafarkin ka ya Muhammadu, wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira. Kuma muka turo ka ka zama mai kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, zuwa ga hanyar Allah, zuwa ga da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala, wa sirajan munira, kuma ka kasance kai ɗin fitila ce mai haska wa mutane hanya don su tsira. Salati da aminci itabbata ga iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda Allah yake faɗa dangane da lamarinsu. Allah ya ce, innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. Sani dai kaɗai Allah yana nufi ne ya tsarkake ku ya ku iyalan gidan manzon Allah, cikakkiyar tsarkakewa, ya tafi da datti na saɓan Allah, datti na bid'a, datti na shirka daga gare ku ya ku iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Salati da aminci itabbata ga sahabbansa waɗanda suka taimake shi, suka agaje shi wajen isar da dakon saƙon da ya ɗauko daga wajen Allah, abokansa, sirkansa, waɗanda Allah yake cewa ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum, masu tsanani ne dangane da wanda ya kafircewa Allah, ifan ɗarewa manzan Allah, amma masu jin kan junansu ne, masu jin kan duk wanda ya da'a ga Allah ne, ya da'a ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Salati da aminci itabbata ga waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa har ranar sakamako. Ya ku ba ƴan uwa masu girma, ku biyo ni mu tsaya akan wata baiwar Allah mai girma wadda take da daraja maɗaukakiya, wadda ta rayu a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda ita ɗin tauraruwa ce a cikin zuciyar manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, wanda ita ɗin masoyiya ce ta annabi tsira da aminci ita tabbata a gare shi. Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi yana cewa, urituki qabla an atazawwajaki, na ganki kafin na aure ki, marrataini, sau biyu, wato ainihin na ganki a cikin bacci na sau biyu tun kafin na aure ki. Me ya faru? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Jibril ne ya zo mun da hotonki a jikin wani kyalle kore na alhariri. Sai na ce da Jibril, buɗe in gani. Ice yana buɗewa sai na ga ashe ke ce. Wannan karo na ɗaya kenan. Ya ƙara dawo mini da hotonki a wani kyalle kore na alhariri, na ƙara cewa buɗe in gani. Na ƙara buɗewa na ga ke ce. Na ce in dai wannan mafarki daga Allah ike, tabbas Allah zai tabbatar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam masoyin wannan baiwar Allah ne, kuma masoyiyar masoyin wato ainihin ubangijin halittu ne baki ɗaya. Annabi ya yi kwaɗayin ya yi jinya a ɗakinta, tsira da aminci tabbata a gare shi. Lokacin da ya kwanta ike rashin lafiyarsa ta ban kwana, ana yawo da shi, yau kwanan wance ne.
Ne a ɗauke shi a kai shi gurinta, yau kwanan wance ne, a ɗauke shi a kai shi gurinta. Ya gaji dai itara su, ice ku yi mana alfarma, ina nema a ajiye ni a guri guda na yi jinya. Kafin ya gama zancensa, Ummu Salama ta ce, mun san inda kake so ka je, mun baka dama ka je ya manzan Allah. Annabi ya yi kwaɗayin wato ainihin ya yi jinya a ɗakinta saboda soyayya a gare ta, saboda wato ainihin kulawarta a gare ta, a gare shi. Wannan ne yasa Annabi tsira da aminci tabbata gare shi ya bar duniya ne yana runguma kirjinta, yana tsakanin makoshinta da kirjinta, tsira da aminci tabbata gare shi, tsira da aminci tabbata gare ta. Allah ya haɗa yawunsu ya cakuɗa da juna a ƙarshen lokacinsa na duniya, a farkon lokacinsa na lahira ma da yawunta zai tashi a bakinsa, tsira da aminci tabbata gare shi. An yi ruwayar hadisi ta hanyar sayyidatu, ta hanyar ta, Allah ya ƙara yadda a gare ta, take cewa dakhala Abdurrahman bin Abi Bakrin, tace Abdurrahman dan gidan Abubakar ya shigo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin Annabi yana kwance ba shi da lafiya, yana jinya, wa ana musnidatuhu ila sadri, ina rungume da shi a kirjina, ina zaune ina jinyarsa. Sai ga Abdurrahman ya shigo da aswaki a hannun Abdurrahmanu na ice wanda yake ɗanye ne, yana aswaki. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce ya ƙurawa wannan aswaki ido ɗin. A wata ruwayar na ce masa, kana son aswakin ne? Ya daga kai alamar yana so, saboda tsananin ciwo ba zai iya magana ba, tsira da aminci tabbata a gare shi. Ta ce na karɓi aswakin hannun Abdurrahman, na karye kan wannan aswaki ɗin, na tattauna masa aswakin yayi laushi, na miƙa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce wato ainihin ya karɓa yayi aswaki, ya goge bakinsa, irin aswakin da ban taɓa ganin yayi aswaki irinsa ba wajen kaiwa matuƙa wajen kyautata shi da goge bakinsa, tsira da aminci tabbata a gare shi. Ta ce yana gama wannan aswaki sai na ɗaga, ya ɗaga ɗan yatsansa sama yana cewa ilar rafiqil a'la, ilar rafiqil a'la, ilar rafiqil a'la, ya faɗa sau uku. A wata ruwaya ta ce sai hannunsa ya faɗi ƙasa, Allah ya karɓi rayuwarsa, tsira da aminci tabbata a gare shi. Ya gama aikin da aka turo shi tsawon shekara 23 yana yaɗa addinin Allah, makiya suna bibiyarsa don su ga bayansa, Allah ya ba shi kariya, ya kare shi, litakuna kalimatullahi hiyal uliya, dan kalmar Allah ta zama ita ce madaukakiya. Bayan sama Allah zai ci gaba da kare addininsa sallallahu alaihi wasallam, Allah zai ci gaba da kare mutuncinsa, tsira da aminci tabbata a gare shi, Allah zai ci gaba da kare mutuncin iyalansa da sahabbansa. Allah ne ya ɗaukar wa kansa wannan nauyi ɗin subhanahu wa ta'ala. Allah zai ci gaba da kare Kur'anin da Allah ya aiko shi da shi, Allah zai kare kayan gadon Annabi, hatta malamai da suka bi tafarkin manzon Allah, idan wani ya ƙoƙarin keta mutuncinsu, Allah zai tsayi wajen kare su. Madalla da zancen mawaƙi da yake faɗa kamar yana magana ne da harshen Ummuna Aisha, take cewa inni aqulu mubayyinan an fadliha, inni aqulu mubayyinan an fadliha, yake cewa ni ɗin nan zan yi bayani ne dangane da falalarta, wa mutarjiman an qawliha bilisani, sannan zan yi bayani ina magana a cikin wannan waƙar kai ka ce ita take magana da bakinta. Aisha ta ce ya mubghidi la ta'ti qabra Muhammadin, ya kai makiyina kar ka kawo ziyara kabarin Muhammadu, fal baitu baiti wal makanu makani, gidan da kabarin yake gidana ne, gurin da yake kuma ɗakina ne, idan dai kai makiyina ne to kar ka zo kabarin Muhammadu. Inni khusistu ala nisa'i Muhammadin, ni ɗin nan Allah ya keɓance ni da wasu wato keɓantattun lamarurruka da na fifici sauran matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, bi sifati birrin tahtahunna ma'ani, da wasu siffofi na da'a ga Allah, tahtahunna ma'ani, ba iya siffofin ba ne, a bayan siffofin akwai aiki da siffofin. Ta ce wa sabaqtuhunna ila al-fada'ili kullihi.
Kuma ni ɗin nan na tsere musu a cikin falala baki ɗayanta. Fasabqu sabqi wal inanu iya inani, ta ce wato ainihin tserewar yin na ɗayan nawa ne, wal inanu inani, ɗaukakar kuma dalin zamin gidan a hannuna ike. Maridan nabiyyu wa mata baina tara'ibi, annabi yayi rashin lafiya, yayi jinya a ɗakina, ya bar duniya tsakanin wato ainihin haɓata da ƙirjina. Fal yawmu yawmi waz zamanu zamani, ranar da annabi ya bar duniya ranan kwana na ne, zamani kuwa baki ɗaya nawa ne. In dai wannan ta kasance, ta ce zauji rasulullahi lam ara ghairahu, ta ce mijina shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ban taɓa ganin wanda ya kai shi ba. Allahu zawwajani bihi wa habani, Allah ne ya ɗaura auren mu tare da shi, ya bani kyautarsa. Wa atahu Jibrilul aminu bi surati, Jibrilu al-amin alal wahyi shine ya zo masa da sotona ya nuna masa. Fa ahabbani al-mukhtaru hina ra'ani, al-mukhtaru sallallahu alaihi wa sallam, fa ahabbani, sai ya so ni, hina ra'ani, lokacin da ya ganni. Tace ana bikruhul azra'u indi sirruhu, tace ni kadai ce budurwa ɗaya tal da annabi ya aura, babu wani da ya taɓa aure na kafin sa, tsira da aminci tabbata a gare shi. Ni ce al-azra'u indi sirruhu, sirrin annabi baki ɗayansa yana waje na, inji Aisha. Tace wa daji'uhu fi manzili qamarani, tace makwancinsa a gidana ike, a ɗakina. Bayan haka kuma Allah ya kawo mun wasu watanni guda biyu da za su taya shi kwanciya a gurin, su ne Abubakar da wato ainihin Umarul Faruk. Ita ce uwar muminai, Ummu Abdullahi Aisha, wato ainihin yar gidan Sayyidina Abubakar, As-Siddiqatu bintu Siddiq, yar gidan khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na farko, wanda shine Abubakar, wanda shine sunansa na gaskiya Uthman, wanda shine wato ainihin sunansa wato ainihin Uthman bin Amir bin Amr bin Ka'ab bin Sa'ad bin Taym bin Murra bin Ka'ab bin Lu'ay, wadda ita ce al-Qurashiyya at-Taymiyya al-Makkiyatu nabawiyya, tsira da aminci itabbata a gare shi, a gare ta, uwar muminai, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mafiya ilimi a cikin matayen halittu baki ɗayansu. Mahaifiyarta ita ce Ummu Ruman. Ummu Ruman ita ce Zainab bintu Amir bin Uwaymir bin Abdishams bin Attab bin Uzaina al-Kinaniya. Wato ainihin Aisha radiyallahu anha ta yi hijira daga Makka zuwa Madina tare da mahaifanta. Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya auri Aisha radiyallahu anha tun a garin Makka kafin yayi hijira. Wasu daga cikin malamai suka ce kafin yayi hijira da watanni 10, wasu suka ce a'a, kafin yayi hijira da shekara 2 Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri Aisha bayan rasuwar Khadija. Annabi tsira da aminci tabbata gare shi ya tare da uwar mumine, Allah ya ƙara yadda da ita, a ranar Laraba a cikin watan Shawwal, shekara ta 2 bayan hijira, bayan Annabi ya dawo daga yaƙin Badr, tana yar shekara 9, tsira da aminci tabbata a gare shi. Aisha radiyallahu anha ta mai da hankali a gidan manzon tsira, ta yi karatu, ta haddace hadisan manzon Allah, ta haddace ilimi mai yawa wanda Allah yi masa albarka, ake wa Allah addini da shi. Wannan yana cikin abin da ya sa Aisha ta tsaya a cikin wato ainihin ƙirjin makiya Allah, ta tsaya a makoshin makiya Allah, saboda ta hana su sakat. Idan sun zo da wani rashin mutunci, sai a tarar Aisha ta yi ruwayar wani hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake tona asirin munafukai, ike bankaɗa abin da suka lulluɓe, ike watsa abin da suka shirya, ike baza abin da suka tara. Wannan ya ja mata bakin jini a wajensu, ya jawo suke kinta, ya jawo suke zaginta. Aisha radiyallahu anha ba wajen Annabi kadai ta karatu ba, mace ce wadda wato ainihin karatu ike burge ta. Ta yi karatu a wajen Umar bin Al-Khattab, ta yi karatu a wajen Fatima yar gidan manzon Allah, ta yi karatu a wajen Sa'ad, ta yi karatu a wajen Hamza bin Amr al-Aslami, ta yi karatu a wajen Judama bintu Wahab sallallahu wato ainihin Allah ya kare yadda da ita. Aisha radiyallahu.
Anha tana cikin wa'anda aka wato ainihin haife su a cikin addinin Musulunci. Aisha radiyallahu anha, Fatima 'yar gidan manzon Allah ta girme ta da shekara 8. Aisha radiyallahu anha, Allah ya ƙara yadda da ita, take cewa ni fa na taso ne na ga mahaifiyata da mahaifina suna addinin Musulunci. Wannan yake nuna wato ainihin tuni wato sai da Musulunci ya zo aka haifi Aisha radiyallahu anha, ko kuma wani abu kusa da zuwan Musulunci, ta yanda ita kanta ta yi wayo ne ta tarar da Abubakar, Allah ya ƙara yadda da ita, wato Allah ya ƙara yadda da shi, wato yana addinin Musulunci. Wa kanat imra'atan bayda jamila. Imam Zahabi ya ce mace ce wadda take fara kuma kyakkyawa. Ice wa min thamma yuqalu laha al-Humaira. Ice saboda wannan ne ma ake ce da ita Humaira, yar farar yarinya. Allah ya ƙara yadda da ita. Annabi tsira da aminci ya tabbata a gare shi bai auri wata mata budurwa ba banda Aisha, bai so wata mata ba yanda ya so Aisha. Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wani da yake so, babu wata mace da yake so kamar Aisha. Babu wata mace a cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma a cikin matan halittu baki ɗaya da ta kai Aisha ilimi. Shi isa Imamu Zuhuri yake cewa law jumi'a ilmu Aisha ila jami'i ilmi azwaji Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ice da za a kwatanta ilimin Aisha da ilimin matan Annabi baki ɗayansu, ya ce wa ilmi jami'in nisa'i, ice kai da ilimin mata baki ɗayansu ma, ice lakana ilmu Aisha afdal, ice da ilimin Aisha sai ya fi wato ainihin falala. Aisha ta san fiqh na addini, Aisha ta san ilimi na hadisi, Aisha ta san tarihin jahiliya, Aisha ta san waƙoƙin jahiliya. Aisha mace ce wadda take da tarin ilimi. Wato ainihin ga Ibn Sa'ad yake rawaitowa daga Muhammad bin Labid, yake cewa kana azwajun nabi sallallahu alaihi wasallam yahfazna min hadisin nabi kathira. Yake cewa matan Annabi tsira da aminci tabbata gare su sun haddace daga hadisan manzon Allah abubuwa da yawa. Ice amma idan ka ɗebo su ka zube su, wala masalan li Aisha wa Ummi Salama, babu kamar Aisha da Ummu Salama wajen haddace hadisan manzon Allah. Yace wa kanat Aisha tufti fi ahdi Umar wa Uthman. Aisha ta kasance a zamanin Umar, Umar yana raye, a zamanin Usmanu yana raye, tana ba da fatawa, tana wato ainihin yin fatawa, kuma waɗannan manya-manyan sahabbai su wato ainihin yi aiki da fatawarta. Kai balma idan abu ya rikice, abu ya cunkushe, wajen Aisha ake zuwa a tambaye ta ko akwai hadisin manzon Allah akan mas'ala kaza, sai ka tarar ta fito da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa idan ka je ka ɗauki Musnad na Imamu Ahmad, ka je cikin Musnadu Aisha, ka fara karanta hadisai ruwa Aisha, sai ka gaji, ka yi kwana da kwanaki kana wato ainihin karanta hadisai ruwayar Aisha. Babu wani littafi na hadisi da za ka wuce hadisai 10 baka biyo kan hadisin Aisha ba, Allah ya ƙara yadda da ita, saboda wato ainihin tarin ilimi da Allah i bata. Muna shaidawa, muna shaidawa, Allah i shaida cewa Aisha radiyallahu anha matar annabin mu ce sallallahu alaihi wasallam a duniya da lahira. Yanzu akwai abin da yafi wannan alfahari? Jibrilu, Allah ya ƙara yadda da shi, ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani kyalle na alhariri kore da hoton Aisha a jiki, ya ce hazihi zaujatuka fid dunya wal akhirah. Ice wannan matar ka ce a duniya, kuma wannan matar ka ce a lahira. In dai kana da hankali kana gane cewa Annabi dan aljanna ne, to ka san matar mutum tana tare da shi kenan, Aisha yar aljanna ce. Idan kana da hankali kana gane cewa aljannar Annabi ita ce madaukakiya, babu sama da ita, to zaka gane aljannar da Aisha za ta rayu a ciki ita ce madaukakiya wadda babu sama da ita, don kuwa mata tana tare da mijinta, ko da ba matar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ballantana matarsa tsira da aminci tabbata gare shi.
Aisha radiyallahu anha ta kasance a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce jagora, ita ce take jan ragamar gidan, duk da kuwa cewa ita ce ƙaramar cikinsu ta fuskar shekaru, amma ita ce mafi kusanci da zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam al-Bukhari ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Amr bin al-As, ice Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya tura ni kwamandanci zuwa ga yaƙar wata runduna Zati Sulasil ko kuma Zati Salasil. Na je na dawo daga wannan yaƙi ɗin, kamar Amr bin al-As yana ganin yayi wata bajinta, bari ya zo wato ainihin ya amfani da wannan damar, bai sani ba ko Annabi ya fi sansa ne, shi isa i zaɓe shi ya tura shi, bai tura waninsa ba. Ice sai na zo wa manzon Allah, sai na ce da shi: "Ayyun nasi ahabbu ilaika? Wai duk cikin mutane wa ka fi so ne ya manzon Allah?" Sai ya ce Aisha. Ice Aisha na fi so a cikin mutane baki ɗayansu. Sai ya ce a'a ya manzon Allah, minar rijali, a cikin maza nake magana. Sai ya ce abuha, babanta na fi so a cikin maza fiye da kowa. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha, falalar Allah ce ike raba ta, ya ba wanda ya so, wanda ya so ya so, wanda ya ƙi ya ƙi, bai isa ya canja aikin Allah ba. Ice sannan kuma wa? Ice sannan kuma Umar. Ice sannan kuma wa? Sannan wane? Ice na dinga tambayarsa, yana lissafa mutane. Ice sai na ji tsoron kar ya kai sunana a ƙarshe, sai na yi masa shiru na ƙyale shi haka. A ƙarƙashin wannan magana, Imamu Zahabi, Allah ya masa rahama, ice wa haza khabarun thabitun ala raghmi unufir rawafid. Ice wannan wato ainihin hadisi ne tabbatacce, turmuza hancin 'yan Shi'a a ƙasa, suna so ko ba sa so. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ka fi so duk duniya? Ya ce Aisha. Aka ce sai a cikin maza fa? Ice babanta. Aka ce sai kuma wa? Ya ce sai Umar. Innaha Aisha zawju habibi rabbil alamin, innaha Aisha zawju nabiyina, innaha Aisha afqahu nisa'i hazihi al-umma. Ko suna so ko ba sa so, inji Imamu Zahabi, turmuza hancinsa ƙasa, turmuza hancinsa ƙasa. Hadisi ne tabbatacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana alaihi salamu li yuhib la wa ma kana alaihi salamu li yuhibba illa tayyiba. Imamu Zahabi ya ce Annabi ko tsira da aminci tabbata a gare shi, babu yanda za a yi ya so wanda ba mutumin kirki ba. Annabi tun da ya so Aisha, lallai mutumin kirki, mutuniyar kirki ce. To ta yaya ma ya Imamu Zahabi Aisha ba za ta zama mutuniyar kirki ba, bayan kuwa Allah maɗaukakin sarki yana cewa alkhabithatu lil khabithin, ice matayen banza na mazajen banza ne, wal khabithuna lil khabithat, mazan banza na matayen banza ne, wat tayyibatu lit tayyibin, wato ainihin mataye na gari to na maza ne na gari, wat tayyibuna lit tayyibat, mazaje na gari ba mai aura ba wa'anda suke aura sai mataye na gari. Allah ice ula'ika mubarra'una mimma yaqulun. Kaga su Aisha da wa'ancan suke wa sharri, suke zaginta, suke mata kage, kubutacciya ce daga abin da ake yi mata sharri. Allah ice lahum maghfiratun, Allah ya tanadar wa Aisha wata rahama da jin kai, wa rizqun karim, da arziki na karamci. Ka koma wajen malaman tafsiri ka tambaye su duk inda Allah ice wa rizqun karim a Qur'ani me ake nufi? Ana nufin aljanna. Ita ce Aisha, uwar muminai, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Soyayyar Annabi tsira da aminci ita tabbata gare shi ga Aisha, Allah ya ƙara yadda da ita, soyayya ce wadda take kwaranya, bata tsayu akan Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Duk masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son Aisha, Allah ya ƙara yadda da ita, saboda soyayyarsa ga manzon Allah, lallai zai taya manzon Allah son Aisha, Allah ya ƙara yadda da ita. Shi yasa in ka koma cikin rayuwar manzon Allah, ka kalli wato ainihin sahabban manzon Allah, sai ka tarar da su suna taya Annabi son Aisha, Allah ya ƙara yadda da ita.
Ga Urwa bin Zubair yake cewa kanan nasu ya taharrauna bi hadayahum yawma Aisha. Ice sahabban manzan Allah, na rawaito daga Aisha, sahabban manzan Allah sun kasance suna wato ainihin in za su yi wa annabi kyauta sai su ringa bibiya, su yi ƙoƙari su gano wai yaushe ne ranan Aisha, wai yaushe ne annabi yake gidan Aisha. Lokacin da annabi yake gidan Aisha, lokacin za su ɗauko kyautukansu su kawo don su faranta wa manzan Allah, don su nemi kusancin manzan Allah, don su wato ainihin nuna wa manzan Allah soyayyarsu ga Aisha, Allah ya ƙara yadda da ita. Ka koma ka kalli wato ainihin Saudatu bintu Zam'a, lokacin da take ƙoƙarin nuna wa annabi yanda take son sa, sai ta ce kwana na ya Rasulallah na bar wa Aisha. Saboda me? Saboda ta nuna wa annabi tana son Aisha. Dan idan kana son Aisha, alama ce ta kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu da sahabbai suke yi, ba sa kai kyaututtukansu sai ranar kwanan Aisha, sai ya damu sauran matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman ƙungiyar su Ummu Salama da wato ainihin a Zainab bintu Jahash. Sai abin ya dame su, aka kira Ummu Salama, aka zauna aka yi mitin, aka ce ki gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu ma muna son alkhairi yanda Aisha take son alkhairi. Mun lura ba a kawo kyautuka sai ranan kwanan Aisha. Ya gaya wa sahabbansa kawai in za su kawo kyauta su dinga kawowa, ba sai sun wani lalibi ranar kwanan Aisha ba. Ta ce babu komai, za a yi haka ɗin. Ranar kwanan ta izo, annabi yana ɗakinta, ta ce ya Rasulallah, ga saƙon matanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mata shiru, ya ƙi kula ta. Sai ka koyi kai ma wato yanda ake zama da iyali, ba koyaushe ne in sun magana ake tankawa ba. Wani lokacin in sun yi shiru sai a yi musu banza, saboda zancen da suka zo da shi baya da tushe ballantana makama. Bayan ya bar ɗakinta, aka tambaye ta, ya Ummu Salama, wai ya kika yi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ta ce ga yanda muka yi da shi. Suka ce in kwananki ya dawo ki maimaita masa. Haka suka jira ya ƙara kewayowa ɗakinta, ta ƙara maimaita masa, bai kula ta ba. Suka ƙara tambayar ta, ta ƙara gaya musu yanda aka yi. A karo na uku suka ce in ya dawo ki ƙara yi masa magana. Yayin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo kwananta a yini na uku, sai ta ƙara yi masa magana. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake ce da ita, ya Umma Salama, ya ke Ummu Salama, la tu'zini fi Aisha, karki cutar da ni dangane da Aisha, karki taɓa mana Aisha, karki taɓa mun masoyiyata, ki ƙyale Aisha, karki cutar da ni dangane da Aisha. Innaha ummul mu'minin, Aisha binta Abi Bakr as-Siddiq. Aisha radiyallahu anha tana can gefe, shi kuwa yana wato ainihin yin faɗan saboda ita. Ice la tu'zini fi Aisha, karki cutar da ni dangane da Aisha. Yace fa innahu wallahi, ice yanda ramarin yake, ina rantsuwa da Allah, ma nazala alayya alwahyu, ba taɓa yi min wahayi ba, wa ana fi lihafin ra'atin minkum, ina lulluɓe min kunna, ina lulluɓe a cikin bargo ko mayafin wata daga cikinku, sai Aisha radiyallahu anha ita kadai ce ina tare da ita a cikin bargo aka taɓa yi min wahayi, amma ku ba ku samu wannan daraja ba. Me zai fito daga bakin Ummu Salama? Sai Ummu Salama ta ce wato ainihin atubu ila Allah, na tuba zuwa ga Allah, min an azaka ya Rasulallah, daga in cutar da kai ya manzon Allah. Wannan magana ta mutu, sai suka lallaba suka nemo Fatima, suka ce ki je ki wa mahaifinki wannan bayani din. Ta je ta samu babanta, ku ga yanda yake son Fatima, yake girmama Fatima. Da ta je ta kai wannan sako din, sai ya ce ya bunayya, ya ce ya ke yar yata, ala tuhibbina ma uhibbu, yanzu ba kya san abin da nake so? Ta ce bala ya Rasulallah, ina san abin da kake so ya manzan Allah. Ice fa ahibbi hadhihi, to ki so wannan yarinya Aisha radiyallahu anha, yar karamar su kuma babbar su, yaro da gari abokin tafiyar manya. Amma abin da zai tashi hankalinka, ya ku bayin Allah masu girma, ku zo tare da ni ku tsaya ku ji zancen yan Shi'a Rafida Alisna Ashariya dangane da uwar muminai As-Siddiqatu bintu Siddiq, masoyiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku zo ku ji me suke faɗa a kanta, wato ainihin.
A ɗaya daga cikin malamai, wato ainihin As-Sayyid Hassan Al-Musawi, a cikin littafinsa Lillahi Summa Littarikh, yana da littafi, sunan littafin Lillahi Summa Littarikh Kashful Asrari wa Tabri'atil A'immatil Athari. Wannan shine sunan littafin. A cikin wannan littafin ya rawaito wata magana daga ɗaya daga cikin malaman Shi'a da ake ce da shi Aliyu Gharwi, ake ce da shi Aliyu Gharwi, yake cewa innan nabiyya, yake cewa tabbas annabi sallallahu a'a sallallahu ala alihi, salati ya tabbata a gare shi da iyalansa, labudda, ya ce babu makawa, ayyadkhula farjuhun nara, ya ce ba makawa sai gaban manzon Allah ya shiga wuta, sai an kona gaban manzon Allah ranar alkiyama, in ji Aliyu Gharwi, yana cikin littafin Lillahi Thumma Littarikh. Idan kana so yanzu in ka tashi tafi kasuwar Kurmi da ₦1,000nka, ka je ka ce kana neman Lillahi Thumma Littarikh, ka je ka ga barna a ciki ta 'yan Shi'a, za ka san cewa wannan tsakure ne aka yi, wato ainihin suke cewa faɗar wannan magana. Menene dalilin da za a yi wa annabi haka? Suka ce li annahu wati'a ba'd al mushrikat, saboda ya sadu da wasu mata mushrikai. Shi as-Sayyid Al-Hasan Al-Musawi yake cewa yuridu bi zalika zawajahu min Aisha wa Hafsa. Abin da yake nufi da mata mushrikai shine Aisha da Hafsa, wai su ne mushrikai da annabi wato ainihin ya tara da su. Wannan kuma shine hukuncinsa. Imam al-Bukhari da Muslim kuwa sun yi ruwayar hadisi ta hanyar wato ainihin Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara yadda da shi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kamula minar rijali kathir. Annabi yace daga cikin mazaje sun cika, karansu ya kai tsaiko, mutane da yawa. In kana maganar waɗanda karansu ya kai tsaiko a cikin mazaje, suna da yawa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace walam yakmul minan nisa'i illa Maryam. Amma a cikin maza, a cikin mataye, babu waɗanda karansu ya kai tsaiko suka tumbatsa a matsayi a wajen Allah in banda wato ainihin Maryam bintu Imran, Maryam yar gidan Imran, mahaifiyar Annabi Isa. Ice wa Asiyatu imra'atu Fir'aun, ice da Asiya kuma matar Fir'auna. Sai ya ce wa fadlu Aisha, ice ita kuwa Aisha zancanta na daban ne, wato ainihin ana dara uwa kan ware, ba a haɗa ta da sauran. Sai da ya gama bayani sai ya ce wa amma Aisha, ya ce wa fadlu Aisha, ita kuwa falalar Aisha, wato ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka fadli tharidi ala sa'iri ta'am, ice kamar falalar asarid ne akan sauran abinci. Babu abincin da ya kai asarid falala, shine madaukakin abinci a wajen Larabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kana maganar Aisha a cikin mata, kamar wannan abincin ne a cikin abinci. Yanda atharid yake maɗaukaki akan sauran abinci, haka Aisha radiyallahu anha take maɗaukakiya a cikin sauran mata. Aisha radiyallahu anha wata rana ta tambayi manzon tsira, ta ce man azwajuka fil janna? Ita ce wai wane, wace ce a cikin matanka yan aljanna ne? Ka mana bayani, wane fil janna, Abubakarin fil janna, wa Umar fil janna, wa kaza fil janna. Man wace ce azwajuka fil janna, a cikin matanka take a cikin aljanna? Sai annabi ya ce anti minhunna, ke ɗin nan kina cikin su ya ke Aisha. Allah ya ƙara yadda da Aisha. Aisha radiyallahu anha ta rayu a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin kulawar manzon Allah, tsira da aminci tabbata a gare shi, mafi girman manzanni da Allah ituro, shekara 6 da watanni a ƙarƙashin auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan zama da ta yi tare da manzon Allah, tsira da aminci tabbata gare shi, ta yi karatu, ta ga abubuwa da yawa. Daga cikin abubuwan da ta gani akai a gabanta shine an yi naƙudar wannan al'umma, an haife ta akan idanta, ta an wato ainihin shirya wannan daula ta musulunci akan idan Aisha radiyallahu.
Radiyallahu anha, a gidanta, ɗakinta ake ƙulla komai. An saukar da wahayi a gabanta. Sau nawa ne aka yi wahayi tare a wato ainihin a gaban Aisha? Balma Allah ya yi wahayi dan Aisha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu da ita, ta ga cikar ni'imar wato ainihin al'umma akan waɗannan mutane, akan wannan al'umma. Wato ainihin ta ga yaƙe-yaƙen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hukunce-hukunce na fursunonin yaƙi. Aisha radiyallahu anha a rayuwar da ta yi da manzon Allah ta ga wato ainihin fitintunu da jarrabawa da ake fuskanta a harka ta yaƙe-yaƙe da filin yaƙi. Aisha radiyallahu anha ta ga ƙoƙarin manzon Allah da faɗi tashin manzon Allah da tabbatarsa akan abin da wato ainihin yake kan daidai, hal Allah ya bashi nasara. Ta rayu da manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, ta ga nasara da Allah ya bashi ranar Badar, ta ga jarraba da Allah ya masa ranar Uhud, ta ga wato ainihin zamanin Khandaq, lokacin da hankula itashi, rayuka suka zo makoshi, aka ɗauka wato ainihin ranar musulmi sun ƙare. Aisha radiyallahu anha ta ga wato ainihin buɗe-buɗe da annabi ya na ƙwace garuruwa daga hannun arna ya shigo da su musulunci. Aisha radiyallahu anha ta ga abubuwa da suka faru da suke da alaƙa da fatuwa, da alaƙa da da'awa. Shi isa izama ta tara ilimi, tana da experience, tana da ƙwarewa da gogewa a rayuwa. Subhanallah, innaha Aisha zaujun nabi sallallahu alaihi wasallam, as-siddiqatu bintu Siddiq, imra'atun jamila, imra'atun jamila, imra'atun bayda'u jamila mashrab bi humrin. Allah madaukakin sarki yana faɗa dangane da Aisha, ita kaɗai ce a cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayoyi suka sauka ake karanta su ila qiyamis sa'a saboda ita. Allah ya ƙara yadda da ita. Allah ya ce: "Innal ladhina ja'u bil ifki", tabbas waɗannan wanda suka yi miki sharri, su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, bayan su ƴan Shi'a suke maimaita wannan zancen. To ga saƙon Allah. Allah ya ce: "Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum." Allah ya ce waɗanda suka zo da ƙage da sharri akan kiyake Aisha da iyalan gidan Abubakarin, usbatun, wasu tsirarun mutane ne, minkum, a cikinku. Har yanzu su ma suna cewa suna cikinmu, amma Allah ya ce: "La tahsabuhu sharran lakum", kar ku kidanya wannan sharrin da suke wa Aisha. Aisha, kar ki ɗauke shi sharri ne a kanki, bal huwa khairul lakum, kai bari dai kadai wa alkhairi ne a gare ku. Li kulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm. Allah ya ce za mu ko kama kowa, mu danke shi, mu saka masa da gwargwadon zunubinsa da wanda ya aikata na yi wa Aisha kage da ɓatanci a gare ta. Wallazi tawalla kibrahu, Allah ya ce wanda ya jibinci lamarin kirazzancen da ya ɗashi ja gaba a cikin rashin mutuncin, wato ainihin Allah ya ce wallazi tawalla kibrahu, wanda ya zama ja gaba, wanda shine Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, Allah ya ce lahu azabun azim, yana da azaba mai girma. Allah irin ga bayani kariya ga Aisha radiyallahu anha, ya buɗe zancen da cewa wato ainihin alkhairi ne sharrin da aka yi mata, ya rufe da wannan zance ya ce ula'ika, kaga su Aisha, mubarra'una mimma yaqulun, sun kuɓuta daga abin da ake dangantawa akan su na ɓatanci. Allah ya ce lahum maghfiratun wa rizqun karim. Aisha tana da gafara a wajen Allah da arziki mai girma, wato shine aljanna. Madalla da maganar mawaki da yake cewa wa takallama Allahul azimu bi hujjati, Allah yayi bayani dangane da hujjata cewa ban aikata abin da ake min sharri ba, wa bara'ati fi muhkamil qur'ani, Allah kuma ya saukar da barrantata da kubutata a cikin Qur'ani mai tsarki. Wallahu khaffarani wa azzama hurmati, Allah madaukakin sarki shi ya bani kariya, ya kare mutunci na. Wa ala lisani nabihi barrani, akan harshen annabinsa ya barrantar da ni. Wallahu fil qur'ani qad la'ana allazi, a cikin Qur'ani Allah ya tsine wa duk wanda ba'dal bara'ati bil qabihi ramani, bayan Allah ya saukar da waɗannan ayoyi da suke cikin Suratul Nur, duk wanda ya ƙara wato ainihin aibata ni, to Allah ya tsine masa. Wallahu wabbaka man aradat tanaqqusi, Allah ya tozarta, ya wulaƙanta wanda ya ƙoƙarin zubar da mutunci na.
Shi isa har yau duk wanda ya ƙoƙarin keta mutuncin Aisha radiyallahu anha, Allah zai keta mutuncinsa. Ka je ka duba labari lokacin da Allah ya haɗa wa'ancan mutanen da shugaban sojojin Najeriya Buratai ya yi musu kisa, kisa ya karkashe su. Labari yana zuwa sun kwana ne akan Aisha, an yi mata dakan tsaki, an ci mutuncin Aisha. Kashe gari Allah i turo wancan mutumin ya yi maganin su. Shi ma wancan lokacin da ya fara wato ainihin karatunsa da yake cewa tafsiri ne, yake sa masa suna Jawful Fara Aljami' li Ashtati Tafasir Sukkani Sara, haka yake cin mutuncin Aisha, yake zagin Aisha, ya ci mutuncin Umar bin Al-Khattab, ya gaya wa Usman magana, ya zagi Muawiya, ya zagi wancan, ya zagi wancan. Mu kuwa mun sani Allah madaukakin sarki ba zai ƙyale ba. Shi yasa Allah ita sashi a hankali, ya raka shi, yayi masa talala. Afa aminu makrallah, shin suna amincewa ne da makircin Allah? In suka ga Allah ya ƙyale su, suna zaton Allah ba zai ɗauki mataki ba ne. Allah ya wato ainihin tattara shi guri guda. Allah, muna godiya da kariya da kake bawa annabinka. Allah, muna godiya da kariya da kake bawa sahabban manzanka. Allah, muna godiya da farin ciki da ka jefa a cikin zukatan masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna gode wa gwamnatin Kano, Allah isaka mata da alkhairi, Allah isaka mata da alkhairi, yanda suka tsayu wajen bawa addinin Allah kariya, wajen kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk yanda zaka ji kaikayi a ranka, sun taba ma wani abu na rayuwarka, sun yi ma kaza, sun yi ma kaza, sun sace kuɗinka, ka sani wannan aikin da suka yi maka ya fi komai. Ba ina cewa wai a'a shikenan sun ci bilis ka, a'a, wannan gabar kada wai ka kalli wani dalili ka ƙi gode musu saboda wannan. Ɗan siyasa yana gode wa 'yan siyasa don sun ba shi kuɗi. Ɗan kasuwa yana gode wa 'yan gwamnati, wato ainihin 'yan siyasa, saboda sun bar kasuwancinsa yana tafiya. Ma'aikacin gwamnati yana gode wa gwamnati idan wato ainihin ta sakan mar allowances ɗinsa, ana sakin albashi a kan kari. Ya kamata mumini na gari ya gode mata lokacin da ta taimaki addinin Allah. Muna godiya ga lauyoyi da suka yi tsayin daka, babu dare ba rana, sai da suka ga wato ainihin ƙarshen maƙiyin Allah, maƙiyin manzan Allah, maƙiyin sahabban manzan Allah, mai zagin matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka wa malaman Kano da alkhairi da ba su ja bakinsu sun yi shiru ba lokacin da suka ga ana taɓa musu manzan tsira, suka wato ainihin tashi tsaye, suka yi raddi da bakunansu, suka gaya wa gwamnati ita take da ɗaukan iko na ɗaukan hukunci da hannunta, ta ɗauki hukunci da hannunta, ta yi maganin maƙiya Allah. Amma abin da zai baka mamaki, ya tashi hankalinka, ya karya gadon bayanka, ya saka ne muka fitar da tsammani, a haka sai ka ga wani da yake danganta kansa da musulunci, sai ka ga wani da yake ganin malami ne, sai ka ga wani wai yana cikin ɗaya daga cikin limaman Abuja Central Mosque, yana ƙoƙarin sai ya bawa wannan mutumi kariya. A karan fari lokacin da aka kai wannan mutumi kotu, ya fito ya yi ƙoƙarin rikita zance, yana cewa ai ba wani ɓatanci da ya annabi, sharri ne, siyasa ce, kaza ce. Lokacin da aka yanke masa hukunci jiya, aka yanke mar hukuncin kisa ta hanyar rataya, aka ƙwace littattafansa, aka ƙwace masallatansa, aka yi kaza. Da ike alkufru millatu wahida, kafirci hanya ce ɗaya, aƙidarsu ɗaya da shi, shi ma maƙiyin manzon Allah ne, dan mai bautar wato ainihin wani Allah ne, mai bautar kaburbura ne da shehunai, ya yi fice wajen bawa wanda suka zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kariya. Kawai sai aka gan shi a shafinsa ya yi posting yana cewa wai wannan abin kawai duk siyasa ce, duk kaza ne, a zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masu hankali da malamai su tabbatar an ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a tsaya a nan ba, aka je kotu, aka dinga shari'a, ana kawo shaidu, aka tabbatar da ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fyaɗe, aka yanke masa hukunci. Sai kai lalatacce, matsiyaci, tozartacce, wanda baka san mutuncin manzon Allah ba, shine zaka fito kana cewa siyasa ne, kana kaza, kana kaza. Idan yanzu a hukuncin da aka yi masa siyasa ne, nuna mana wani ɗani ɗaya na ƙoƙari da kai lokacin da yake zagin manzon Allah. Nuna Mana wani juhudi da kai lokacin da wato ainihin ike taɓa sahabban manzon Allah? Me kai a lokacin? Babu abin da kai. Haka fa Abdul Inyas ya zagi wato ainihin Annabi, ya ce da Muhammadu zai taso daga Madina, daga kabarinsa, ya zo nan akan Shehu Ibrahim, sai mun taka kansa. Amma wannan mutumin ya ringa buga waya yana neman ya ba wannan mutumi kariya, ya ƙoƙarin gyara zancen, ya yi kaza. Ya ku ‘yan uwa, kar ku taɓa zata Annabi zai rayu da munafukai, mu kuma a ce a cikin mu babu munafukai. A cikin mu akwai munafukai. Wallahi sun ce suna son Allah ne akan bakunansu, a cikin zuciyarsu ƙarya suke. Sun ce suna son manzon Allah ne, amma akan harashensu ne, bai sauka cikin zuciyarsu ba. Wallahi suna yin musulunci ne wataƙila don kar ku ƙwace matayensu, ku ce ai arna ne, ku ƙwace ‘'ya'yanku, wataƙila don kar ku daina girmama su. Wannan ne yasa suke yin musuluncin, amma ana gane irinsu daga zantukan bakunansu, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Ƙur'ani. Aisha radiyallahu anha ta ce: "Wallahu wabbakha man arada tanaqqusi." Allah yana wulaƙanta duk wanda ya ƙoƙarin cin mutunci na. Ifkan wa sabbaha nafsahu fi shani. Wanda ya ƙoƙarin yi min sharri, Allah maɗaukacin sarki sai da ya tsarkake kansa a cikin sha'anin Aisha. Malaman tafsiri suka ce abin mamaki, lokacin da Allah yake magana a cikin Suratun Nur, Allah yana magana ne akan an ci mutuncin Aisha, amma kawai sai aka ji Allah maɗaukakin sarki ya ce: "Subhanaka haza buhtanun azim." Allah yana cewa subhanak ko subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah ne lokacin da aka yi shirka da Allah, lokacin da wani ya haɗa Allah da wani, lokacin Allah yake cewa tsarki ya tabbata ga Allah. Sai gashi an zagi Aisha, Allah yana cewa: "Subhanaka hadha buhtanun azim." Suka ce, me kuma wannan yake nufi? Malamai suka ce saboda zagin Aisha zagin manzan Allah ne, zagin manzan Allah zagin Allah ne. Shi isa da aka ci mutuncin Aisha, sai Allah ya kalli abin a matsayin kaman an ci mutuncinsa ne kai tsaye, ice: "Subhanaka hadha buhtanun azim." Tsarki ya tabbata ga Allah, wannan kage ne da sharri da kire mai girma, in ji Allah maɗaukakin sarki. Wato ainihin mawaƙi ici gaba da magana, yana magana da harshen Aisha, ice inni, ice wato Aisha ta ce: "Inni lamuhsanatul izari bari'atun." Ta ce ni ɗin nan mutuniyar kirki ce, ba irin yanda suke misalta ni ba. Ta ce: "Wa dalilu husni taharati ihsani." Ta ce dalilin da yasa na zama mutuniyar kirki kuwa, ni matar aure ce, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya za a yi su ringa jifa na da irin wannan magana? Wallahu ahsanani bi khatami rusulihi. Allah ne ya kare ni, ya bani kariya, ya katangance ni da wato ainihin manzansa. Wa azalla ahlal ifki wal buhtani. Allah itozarta ya wulakantar da waɗanda suka yi min sharri. Allah ka ci gaba da wulakantar da waɗanda suke ƙoƙarin wulaƙanta manzan Allah. Allah ka wato ainihin lalata rayuwa, ka yanke gada, ka yanke bayan waɗanda suke wulaƙanta manzan Allah. Allah, wanda cin mutuncin addinin Allah da cin mutuncin manzan Allah da cin mutuncin sahabban manzan Allah da cin mutuncin matan manzan Allah ya zame masa aikin yi, Allah idan ba zai shiryu ba, Allah ka nuna mana ayarka a kansa. Allah ka yanke bayansa, Allah ka ƙarar da rayuwarsa, Allah ka wulaƙanta gabansa, ka wulaƙanta bayansa. Allah, da shi da wanda yake ba shi kariya, Allah ka haɗe su baki ɗayansu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nari wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.